Yanzu-yanzu, Shugaba Bazoum ya ƙi murabus a yayin da ake ci gaba da tattaunawa da 'yan tawaye, saɓanin yadda wasu jaridun ƙasar Nijar da na Najeriya suka sanar ɗazu da yamma. Jaridar Air Info Agadez ta rawaito cewa, a iya bincikensu, Shugaba Bazoum Mohamed bai sanya hannu kan takardar murabus ba. Dukkanin sulhu da tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou ya fara da kuma bayansa da masu riƙe da muƙamai na rundunar sojin Nijar suka yi bai yi tasiri ba. A yanzu haka shugabannin ECOWAS sun fara tattaunawa da sojojin ƙasar da suke tsare da Bazoum. To wani labarin kuma za ku ji cewa sojojin Nijar ɗin sun tarwatsa masu zanga-zanga magoya bayan shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum da suka doshi fadar shugaban ƙasar da harbin bindiga. Hakan na zuwa ne lokacin da aka shiga halin rashin sanin tabbas bayan yunƙurin juyin mulki da jami'an tsaron fadar shugaban ƙasar suka yi da safiyar ranar Laraba. Duniyar Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka da Ƙungiyar Ƙasashen Turai ta AU da Ƙungiyar Bunƙasa Tattalin Arzikin Afirka ta Yamma ECOWAS suka yi Allah wadai da abin da ke faruwa a ƙasar. A cikin kakkausan lafazi, Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya caccaki yunƙurin juyin mulkin da ya bayyana a matsayin zagon ƙasa ga gwamnatin dimokuraɗiyya da kuma zaman lafiya a ƙasar. Guterres ya yi kira ga dukkanin masu hannu a wannan yunƙuri na juyin mulki da su janye matakansu domin kare kundin dokokin tsarin mulki. Ita ma fadar White ta shugaban ƙasar Amurka ta ce tana damuwa kan abin da ke faruwa a Nijar, inda ta yi da tsare shugaba Bazoum tare da jan kunnen dakarun da suka tsare shi da su gaggauta sakinsa domin kaucewa tashin hankali a ƙasar. Hakanan ƙungiyar ƙasashen Turai ta EU ta bakin shugaban kula da manufofinta na ƙetare Josep Borrell ta caccaki abin da ta kira yunƙurin wargaza dimokuraɗiyya da kuma barazana ga zaman lafiyar Nijar. Tuni dai ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin Afirka ta Yamma ECOWAS ta naɗa shugaban Benin Patrice Talon a matsayin jagorantar wata tawaga ta musamman da aka kafa domin shiga tsakanin ɓangarorin biyu da zimmar sasanta rikici na juyin mulki. ECOWAS ta nanata cewa ba za ta lamunci ci gaba da samun juye-juyen mulki ba a ƙasashen yammacin Afirka ba. Shugaba Bazoum, wanda amini ne na kud da kud da Faransa, an zaɓe shi ne a shekara ta 2021 domin jagorantar ƙasar da ke fama da talauci, yayin da take da tarihin samun rashin zaman lafiya. Nijar ta gamu da juyin mulki har sau huɗu tun bayan karɓar 'yancinta daga Faransa a shekara ta 1960, baya ga ɗimbin yunƙurin da aka yi na kifar da wasu shugabannin ƙasar. Tun daga 2020, an samu aƙalla juyin mulki har sau biyar a wasu ƙasashen yammacin Afirka. A ranar Laraba ne aka wayi gari sojojin fadar gwamnatin Nijar ɗin suka tsare shugaba Bazoum a wani yunƙuri na juyin mulki.